Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Algaita Media, ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake baku labarin. Girgiza kai yayi ya shiga yana mamakin maganar, ya ce, "To shikenan, tunda kin ce haka dukkaninmu za mu ci gaba da yi miki addu'a Allah ya kawo miki miji na gari." Cikin zuciyata na amsa da amin, gurin ya bari, jikina a sanyaye na ɗaga labule na shiga ɗakin gwaggo. Abin da na ji suna tattaunawa ya sanya gabana muguwar faɗuwa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Haba ɗa na gari, idan da gaske kake aini zan baka goyon baya, kaga sai a yi tona maina. Dama Hausawa na cewa idan gida bata ƙoshi ba, ba za a kai wa daji ba. In Allah ya so ya yarda, Sa'ida matarka. Shigowa ta ɗakin ne ya hana ta ƙarasa maganar gaba ɗaya. Su duka suka bi ni da kallo. Ni kuwa jiri ne na ji yana neman kayar da ni a gurin domin tsaf na fahimci akan abin da suke tattaunawa. Khalid ya matuƙar rena min wayo da har yake iya buɗe baki yana furta kalmar so a gare ni. Akwai matsanancin raini a cikin maganar Khalid da har zai iya buɗe baki ya furta min kalmar so a matsayina na yayarsa wadda na girme masa nesa ba kusa ba. Na rasa wani irin tsaurin ido ne da wannan yaron. A matsayina da tsayin shekaruna sai nake ganin bai dace ba, bai cancanta ya zo min da wata banzar magana ba. Khalid da wayona da shekaruna ya yi girman jikin da yake tinƙaho da shi. Ƙuruciyar Khalid tsaf babu wadda ban sani ba, amma yau an wayi gari wani yake tarewa hanya yana cewa yana sona. Kwanciya na yi ba tare da na cire hijabin da yake jikina ba, kawai na dinga bin su da kallo ina jin tsantsar takaici a cikin zuciyata. Ni kam ko zan rasa mijin aure gidan duniya ban ga abin aure a jikin wannan marar mutuncin yaron ba. Tunda na kwanta a kan gadon yake min wani ɗan iskan kallo irin na munafurci. A hasale na dube shi na ce masa, "Wallahi idan baka daina yi min wannan kallon ba ranka zai ɓaci." Shashashan yaro mara kunyar banza da wofi. Bata ransa yayi har sai da fatar goshinsa ta tattare, domin tun yana ƙarami haka yake idan ransa ya ɓaci. Sai goshinsa ya tattare, ya haɗa rai tare da watsa min wani kallon banza. Haɗe da girgiza kai yana ƙoƙarin yin magana Gwaggo ta riga shi. "Ke Sa'ida, me na ce masa sha-sha-sha? Ina laifin wanda ya zo zai tallafe ki? Ni wallahi ban ga laifinsa ba, daɗin maganar ma na ji. Duk girman kanki da shekarunki ba za ki gagare shi ba, domin mace komin girmanta ba ta fi ƙarfin namiji ba." Tsaki na ja ba tare da na ce musu komai ba na juya musu baya. Kwantaccen sajen da ke kan fuskarsa ya shafa, idanunsa ƙur a kan mazaunanta, wanda yake ta bala'in ƙwaƙwa. Duk da hijabin da yake jikinta, hakan bai hana shi ganin tudunsu ba. Ya dinga jin wata lafiyayyiyar sha'awa na taso masa. A sanyaye ya dubi kakar tasu tare da faɗin, "Gwaggo, ga indomi nan na kawo ki dafa min, zan je na dawo." Da sauri Gwaggo ta ce, "To ɗa na gari, bari na kunna risho, ai ina da kananzir a ciki." Fita yi daga ɗakin yana shafa gashin kansa. Sama-sama nake jin surutunta kafin bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Can cikin baccina na ji surutunsa sama-sama, "Haba Gwaggo, ke fa ba a abin arziki da ke. Don Allah yanzu haka ake dafa indomi? Duba yanda kika zabga mata ruwa sai yawo take a ciki. Kawai kin sa na yi asarar kuɗina." Zaune na miƙe na yi saurin cire hijabin da ke jikina, jin yanda ya jiƙe sharkaf da gumi. Ina kallonsa ya sanya hannu yana sosa gashin kansa, idanuwansa ƙur a kan ƙirjina. Girgiza kai kawai na yi na fara yunƙurin miƙewa.
Ta ce da ni, "Sa'ida, don Allah zo ki gani, duk wannan gwanintar da na yi masa faɗa yake yana cewa wai ban iya ba." Tukunyar indomi ɗin na kalla da sauri na ɗauke idanuna, jin dariya na neman kubce mini. Indomi ƙwaya uku amma ta cika tukunya da ruwa. Indomi ɗin ta yi tsilulu a ciki duk ta bi ta narke. Ya ce mata, "Gwaggo, ni fa ba zan yi asarar kuɗina ba. Ki cinye indomin nan ki bani 300 na ba." Da sauri ta ce masa, "Wallahi baka isa ba, ba zan ci kayan atini ba. Daurewa za ka yi ka ci kayarka a haka, ko kuma in ba haka ba, Sa'ida ta baka wata indomin tunda tana da ita, sai ka kai wa babarka ta dafa maka tunda ni ban iya ba." Taɓe bakinsa ya yi tare da faɗin, "Sai dai na kwana da yunwa akan na karɓi abinta. Ba shashashan namiji ba ne ni kamar yadda take kira na, to wallahi na fi ƙarfin ta ciyar da ni, sai dai na ciyar da ita." Sakin baki Gwaggo ta yi tana kallonsa yayin da yake maganar, bayan ya kammala kuma sai ta kwashe da dariya tare da faɗin, "Khalid jarumi, gwarzon namiji a gida, gwarzo a wajen yaƙi. Wallahi ka burge ni a wannan maganar taka. To yanzu dai ka yi haƙuri a kan ɓarnar da na yi maka." Girgiza kai ya ce, "Wallahi ba zan haƙura ba fa, bari ma ki gani." Sai fara laliban inda take ajiye purse ɗinta. Da sauri Gwaggo ta riƙe gefen rigarsa tana faɗin, "A'a Khalid, wallahi ba za ka ɗaukar min kuɗi ba. Idan ka ɗaukar min kuɗi zan yi maka rashin mutunci, kwabo idan ka ɗauka a cikin jakata." Fita na yi daga ɗakin na bar su suna ta faman bugawa, dama idan da sabo sun saba. Idan 'yan arzikin suna kusa sai su yi ta mutunci, idan kuma 'yan tsira sun zo a yi ta gwabzawa. Gwaggo son kuɗin tsiya ne da ita, sai ta yi ta neman kuɗi tana tarawa amma ba za ta ci a cikinta ba. A cewar ta sai auren Sa'ida ya tashi sai ta yi mata kayan ɗaki da kuɗin. Buɗe purse ɗin ya yi ya ga kuɗi danƙam 'yan dubu-dubu danƙare a cikin wannan jaka. Ya ce, "Lallai tsohuwar nan ashe kuɗi ne da ke. Dubi jakarki don Allah sai ka ce ta matar Alhaji." Tana ƙoƙarin fisge jakar daga hannunsa ta ce, "Khalid, wannan kuɗin da ka gani ba nawa ba ne, kada ka ɗaukan min ko ficika, ka san Allah kar ka ɗauka." Murmushi yayi ya ce mata, "Haba Goggo, ina ganin kuɗin ki hana ni ɗauka, ke ma kin san ba zai yiwu ba, wallahi sai na ɗauka." 1,000 ya zara ya sanya a aljihunsa. Ai kuwa ta riƙa yi masa mita, ya sa ƙafa ya fito daga ɗakin tare da faɗin, "Ki cinye indomi ɗin, ni kuma an jima zan je teburin mai shayi." Gogo ta bashi amsa tare da faɗin, "Kaji da shi, saboda kai zan canja wa jakata guri, haka kawai ba za ka riƙa zuwa kana ɗaukar min kuɗi ba." Ni dai haka ina jin su ina alwala ina dariya a cikin raina, Gwaggo son kuɗi, Khalid son kuɗi. Ko da yake Khalid dole su kuɗi domin ɗan makaranta ne. Yanzu haka yana dab da kammala karatunsa a Jami'ar Bayero da ke Kano. Duk bayan wata ɗaya yana zuwa gida ya hutun kwana 2 sannan ya koma. Ɗakin na shiga na same ta tana ta famar surutu, uffam ban ce mata ba domin har yanzu ina jin haushinta akan irin abubuwan da take min. Na gyara darduma a natse ina ƙoƙarin tada sallah, ta ce min, "Sa'ida, unguwa wannan jakar tawa da Allah ki ɓoye min. Khalid ya ga inda nake ajewa, yanzu idan ban canja mata guri ba, shikenan kafin ya tafi sai ya tatike ni." Ko kallon inda take ban yi ba na ce mata, "Ki ajiye a nan na idar da sallah." Ta ce, "Yauwa 'yar arziki irin albarka." Tukunyar indomin ta sauke daga kan risho tana faɗin, "Yanzu waye zai ci wannan abincin? Ni ko almajiri ba zan bawa ba, zubar da shi zan yi. Dan ban ga abin so a wannan abincin ba." Har na idar da sallah Gogo ba ta daina mita ba. Na dube ta tare da faɗin, "Yau me aka dafa a gidan ne?" Ta taɓe baki ƙasa-ƙasa tana faɗin, "Kin san halin matar gidan da jarabar son ɗan wake, yau ma shi ta yi. Wannan jarababbiyar mata masifaffiya. Na haifi ɗa amma ta fi ni iko da shi. Dama na san Rabi tana bin malamai akan Ibrahim." Na kalle ta cikin mamaki. Halin Goggo sai ita, surukarta ma bata ƙyale ta ba. Kullum cikin zarginta take, amma ba ta yi a gabanta sai dai a bayan idonta domin ita ma Ummatu ba ta ɗaukar raini. Marar mutuncin kanta da kanta ce. Na dube ta tare da faɗin, "Goggo, don Allah ki daina wannan halin, ki zauna da kowa lafiya. Me amfanin zagin Ummatu har kina cewa tana yin asiri?
Baki ta riƙe tare da kallon hanya tana faɗin, "Ke Sa'ida, ki rufa min asiri, kar ki ɗaga murya ta ji." Amma ni tuntuni Uwale ta tabbatar min da cewa Ummatu ba a zaune take ba. Ta tabbatar min da cewa Ummatu na yawace-yawacen bin malamai. Ke ba kya gani? Ko kara ta ajiye babanku baya iya tsallakawa? Gashi mu ma duk ta bi ta ɗaure mana baki mun kasa magana. Kina fa kallo duk abin da ta yi a gidan nan shine daidai, babu wanda yake iya canja magana. Sannan kuma ki ce na yi mata sharri? Daga ido na yi na dube ta a tsanake tare da faɗin, "Goggo, ki rabu da Uwale kawai, munafuka ce. So take ta haɗa ki da surukarki faɗa. Idan ta haɗa ki faɗa da surukarki, ita kuma ta zauna da tata surukar lafiya. Idan ba haka ba, menene na cewa Ummatu tana bin malamai?" Bakinta ta rufe tare da zazzare idanuwa irin na rashin gaskiya tare da faɗin, "Haba Sa'ida, na ce miki ki daina ambatar sunanta. Ki rufa min asiri kar ta ji ni." Haba jama'a, yarinya ba a sirri da ita? Ta ja wani tsaki tare da faɗin, "A bar maganar, ya isa haka." Murmushi kawai na yi na miƙe tsaye ina linke darduma. Ta miƙa min purse ɗin tata tare da faɗin, "Ungo, adana min, kada ya shigo ya sake ganinta ya sake ɗaukar min kuɗina." Karɓa na yi na buɗe inda nake sanya tufafina na sa key na kulle. Da yake idan aka yi mana albashi, duk abin da nake buƙata na ci da na sha da kuma na sutura, nakan siya na ajiye kayana. Duk ranar da aka yi abin da bai kwanta min ba, sai na ɗau abin da nake da shi na girka. Na ci abinci na na ƙoshi, hankali na kwance. Fita na yi tsakar gida na shiga kicin na ɗauko doya na zauna a tsakar gida ina ferewa. Fitowa ta yi daga ɗaki hannunta riƙe da buta. Gogo duk rintsi ba ta bari yara su yi mata wasa da butar alwalarta. Mace ce mai tsafta mai kuma kula da ibada. Dama ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Ganin ina fere doya ya sanya ta ta washe baki tare da faɗin, "A kice, ashe yau daɗi za mu ci a gidan." Murmushi kawai na yi ina kallonta. Gogo akwai kwaɗayi, amma ba ta yarda ta fitar da kuɗinta ta sai abin da ranta yake so ba. Ba ta amsa na yi tare da faɗin, "Eh, gaskiya yau daɗi za mu ci domin doya da ƙwai zan soya. Na yi miyar alayyahu, ke za ki ba da kuɗin ƙwai." Shiru ta yi tana kallo na, dariya ta kusa kuɓuce mini. Daga bisani Gogo ta bani amsa tare da faɗin, "Ina ce dai ƙwai biyu zai isa." Haba, Gogo, wannan uwar doyar za a ce ƙwai guda biyu zai isa? Ƙwai biyar za ki siya. Haba Sa'ida, ƙwai guda biyar nawa kenan? Kai tsaye ba tare da na yi wata wata ba na ce mata 350. Shiru ta yi tana nazarin kuɗin da na gaya mata, daga bisani ta girgiza kai tare da faɗin, "Bari dai na yi sallah ma yi maganar." Haba jama'a, yanda rayuwar nan ta yi tsada ki ce ƙwai biyar, ina laifin biyu ko uku. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.